Da wannan abin sai dai mu ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An fara satar mutane a Nijar, wato inda aka samu a ƙasar Tawa. Kafin mu shiga cikin labarin gadan-gadan, za mu so ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa. Wannan tashar TV tamu, wato Jakadiyar Arewa, inda muka kawo muku labarin yadda wasu matasa biyu suka yi garkuwa da wani yaro ɗan shekara 4. Abin ne dai ya faru yanzu yanzu nan, inda muke kawo muku rahoton da ɗumi-ɗuminsa, wanda yanzu 'yan sanda suka kama wasu mutane biyu, wato matasa, inda suka turo da rigar yaron da kuma lambar wayar da za a dinga kiransa ana samun su, inda suka ce suna buƙatar naira miliyan 5 faka-faka a turo musu da ita, inda nan da nan 'yan sandan Nijar, saboda su ma yanzu suna da ƙwarewa, suka yi duk yadda za su yi aka cafke mutane biyar. A cikin wayannan mutane biyar ɗin aka yi nasarar gano cewa da hannun mutane biyu a ciki, aka kama su da laifi dumu-dumu. Yanzu suna can a hannun 'yan sanda, inda suka yi garkuwa da wannan yaron. To Allah ya sa dai mu dace. Inda aka yi bincike aka gano cewa wa'annan yaran da suka yi wa'annan abubuwan, wato matasan yaran baban mai gidan ne, inda suka tabbatar cewa yana da kuɗi kuma yana da abin hannu. Suka ce to su ya za su yi, bari su biyo ta wannan hanyar domin su ma su kwashi rabonsu. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa muke ce muku ya kamata a dinga dubawa, a dinga kai zuciya nesa akan irin abubuwan da ake yi. Yanzu dai suna can a tsare ana tuhumar su. Za mu kawo muku labarin yadda ake yanke hukunci da kuma wasu abubuwa a gaba. So ku yi liking, ku yi subscribe, saboda in ba ku yi haka ba, ba ku samu ragowar labaran namu ba. Jakadiyar Arewa kullum ita take kawo muku irin waɗannan labarai. Mun gode.